Shi kaɗai ya yi ishiriniya ba. Har ma su suna zaton cewa shi ya rubuta wannan littafi na ishiriniya. A'a, shi ma gada yayi wajen wanda ya rubuta. Dama shi mai littafi.
Kafin mu zo nan.
Na'am.
Kafin mu shiga cikin ishiriniya.
Eh.
Shi ne, su nawa ne a wajen mahaifinsu?
Eh, to ni dai su biyar na sani.
Okay.
A'a, bakwai.
Okay.
Su bakwai ne.
Okay.
Akwai Hajiya Amina, Hajiya Dije, Hajiya Dubu, ita ake cewa Hajiya Halima. Akwai Hamisu, Baba Hami muke ce masa. Akwai Samunu, akwai Alhaji Amadu, wanda kai ka san shi.
Eh, ƙwarai da gaske.
To su dai kenan na ce, su shida ne kenan.
Okay, to sha'anin karatu fa?
Shi Alhaji namu?
Eh.
Eh, to ai na gaya maka shi wato malamai dai wanda Yawwa, na taɓa tambayarsa.
Su waye malaman nasa?
Tunda ni dai guda ɗaya na sani a rayuwata da na taso. Akwai wani Malam Gambo a nan kan tudu yake. Tsakaninmu da nan gidanmu da aka haife mu a Adakawa ba nisa, Malam Gambo sunansa. Ya ce shi ne ya fara koya masa Alƙur'ani, Malam Gambo.
Eh.
Amma na san 'ya'yansa, Malam Tasu'u. Ya rasu shi ma ɗan kwanaki ko shekara ma ta wuce. Akwai Malam Tasu'u, akwai Malam Kabiru, akwai Muttaka, akwai kuma Malam Anna da Malam Ali. Duk 'ya'yan shi wannan malamin nasa ne.
Malam
Eh, Malam Gambo.
To,
Shi malaminsa. Kuma malamin da ya fara karatu a wurin shi littattafai ana ce mishi Malam Bako. A can sarari yake, cikin Madabo, sararin Karnuka ne ko?
Sararin Karnuka ake.
To wannan yake sunan shi Malam Bako.
Wajen sararin Karnuka.
Yauwa, akwai wani Malam Sani, shine ɗansa, na san Malam Sani.
Okay.
Shi ma Malam Bakon na san shi muna yara. Wani lokaci Alhaji na aike mu mu kai masa riguna ko hatsi na fidda kai.
Haka.
Na san shi Malam Bako. To ya, idan muka je wani lokaci kuma kawai sai ya ce mu tafi. Mu je mu gaida Malam Bakon. Mun riske shi. Shi Malam Bakon wanda yake a nan cikin sararin Karnuka. Sai mu je mu gaishe shi. Na san Malam Bakon. Eh, shi ne, su ne malamansa. Akwai kuma maƙocinmu a nan Adakawa. Shi ma malaminsa ne, Malam Muhammadu Mai Mandiri. Shi ma na san shi, malaminsa ne.
To shi ma malaminsa.
Ƙwarai, domin in ya fito da safe kafin ya tafi kasuwa, yakan zauna a soron shi wannan Malam Muhammadu Mai Mandirin, Bakatsine ne. Ya ɗauki karatu. Da shi da wani kafinta ana ce mishi Malam Sallau, da wani Malam Iyal, mutumin Katsina ne, shi Malam Iyal. Sannan da wani Malam Habibu, wanda su da shi Malam Muhammadu Mai Mandirin tare suka to daga Katsina. Almajiran Malam Muhammadu Mai Mandiri ne, da Sheikh Iyal da Malam Habibu. Shi Malam Habibu ya rasu, amma shi Sheikh Iyal yana nan da ransa yanzu a Katsina.
Sai dai an tsufa.
Eh, ƙwarai kuwa. Amma kuma yanzu da yake almajiri ne da ƙarfinsa, ba inda baya zuwa. Eh, to shi ne dai na sani. Kuma sai wanda suka sa masa wato, wanda suka sa masa wannan ƙasidu ne ba manzon Allah. Na farko Amirul Jeshi ne. Shi Malam Nasir Kabara. Shi Malam Nasiru. To, sannan na biyu akwai wani malami ana ce masa Shehu Malam Adamu Mai Ishiriniya ya kasai. An fi saninsa da Malam Adamu Tagwayen Gida.
Eh, ƙwarai.
Shi ma malamin Alhaji namu ne.
Shi Malam Eh, Mai Ishiriniya ya Eh, ƙwarai da gaske.
Adamu. Adamu Mai Ishiriniya ya kasai. Wanda shi ke tafsiri a lokacinsa. Ya mutu 1984.
Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
To shi ma malaminsa ne wajen ishiriniya, alburda. To su ne dai malaman da zan iya cewa ni dai na sani.
To, takamai.
To daga wannan Alhaji Bala Mai Yafe, duk sunayen na rana ne.
Na rana ne.
Eh, to ya sunansa yake sosai?
To shi sunan shi Muhammad Salis.
To.
Muhammadu ne Salisu. Kuma shi Mai Yafen, inda ya gaya mun a nan kasuwar Kurmi ya ce ya samu wajen sana'a.
Okay.
Idan ya zo wajen sana'arsa a lokacin da, ka san da an ce samari kowane zamani da abin da yake zuwa. To za ga samari nan yanzu sai a ce maka adon mota ake ko adon shadda ko adon waya. To su kuma lokacin su abin da ake ado, idan mutum saurayi ne sosai ya isa, duk rigar da ya sa sai ya fa gwada a nan. Sai ya fa gwada, ya kafaɗa. Duk inda za shi da wannan abin. Saboda koyarwa ce ta addini, malumman mu haka suka koyar.
Koya wa mutane. To dinda shi ma zai je da wannan gwado a jikinsa. To ina yawo a cikin kasuwar, duk inda zai je da wannan gwado. Duk inda zai je, to masu kasuwa in suka zo a je a kasuwanci su tafiya su, to har suka saba. In suka zo kuma baya nan, sai su ringa cewa ina Bala yake. Bala da yawa.
To Bala sunan rana ne kenan aka sa masa ko sunan gida, sunan mai gidan ya ce mai gidan babansu.
To wallahi ni dai ban sani ba. Ni dai ban tambayi wannan ba.
Ai Bala mafi yawanci wanda aka haifa ranar Laraba shine Bala.
To. Yawwa.
To shine Bala.
Kamar mace a ce mata Balarabiya.
Balarabe to.
Shi kuma wanda aka haifa Laraba Bala.
To. To kaji ko shi kuma mai yafen inda ya gaya miki cewa idan suka zo neman sa a kasuwa baya nan, sai a in suka zo suka ce ina Bala, sai a ce wani Bala. Sai shi na nan wani mai yafa gwado mai yafe. To shikenan sai a ce to Bala mai yafe.
To baka, ko da yake ba ku yi magana ba. Baka jin wannan sunan mahaifinsa Malam Sani Bazan da Bala da kuma shi asalin wannan birgewar, amma duk da haka wannan yafa. Baka sun ya ɗauko asali na gado daga inda shi Malam Sanin ya zo?
Shi wannan yafa gwadon.
Eh. Daga arewacin ƙasar Hausa.
Eh mana.
Eh.
Ai na gaya maka a wannan lokacin shi ake yayi, duk adon da ka yi sai ka yafa wannan gwadon. Yawancin Wanda ya isa, eh.
Wanda ya isa.
Saboda ai karamci ne. Kuma in baka yafa wannan gwadon ba kamar ba kamala. Kamar yanzu ne mu nan a ce ka sa malum malum babbar riga. Ko da ya ciki da wando. Kaga da mutanen mu ai in ka sa malum malum ɗin ma da babbar riga da ya ciki sai ka ɗaura rawani.
A cewa za ka yi da asali ma ai adon ai ita ce abin nan, rigar nan mara hannu wacce ake
Yar shara.
Yar shara mai buɗaɗɗen nan gefe da gefen nan ko?
Ai ka san al'adar Bahaushe daga gwada ta fara. Kowa gwada yake amfani da shi. Shi ne ake yafiye da sauransu. Daga nan gwadan nan sai aka mai da shi ya fara zama riga.
To.
Shi Malam Aminu Kano ya taɓa faɗa. Ya ce asali ai kowa daman Bahaushe asalin abin nan da gwada ake yi. To akwai wani da ake ce masa guwa.
Me?
Guwa kafin zuwan musulunci, eh.
Guwa.
To shi in ya shigo cikin abokansa gwadansa duk ya mutu. To sai yake jin kunya shigowa cikin abokansa. To ya mutu a tsakiya. Ran nan zai shigo sai ya ce to in ya fito za a gan shi kamar a ga jikinsa abin nan, sai wajen tsakiyar nan da ya tsage sai ya sa shi, sai nan ya faɗo ya rufe masa gabansa, nan kuma ya rufe masa bayansa. To sai ya sa hannu sai ya kama cuna can da cuna can sai ya ɗaure, nan ma ya kama suna da su, ina fitowa kawai sai gashi da riga ba hannu amma dai ta zama riga. Sai kuwa guwa da yake ba, to ya aka yi?
Ya ba Ya ba ilimi.
Ya aka yi? Shine sai wani sai ya ce to masu gwadon ma masu kyau sai suka ce to mu ma irin taguwa za mu yi. To ka ji asalin taguwa.
To.
Sai to bari ma mu yi irin taguwa.
Taguwa,
Kowa sai je ya tsaga tsakiya wannan gwadon sai ya sa, sai ya ɗaura nan cunar, ya ɗaura nan, ya kama can, ya kama can, shikenan sai taguwa ta tashi.
rigarsa Na'am.
To kuma ka san shi daman ci gaba haka yake.
Eh, hankali, hankali.
Tunda a saƙa saƙa kuma mutane sai suka fara saƙar taguwa ɗin. Kuma sannan kuma haka yi waɗannan. Saboda haka abin da ya sa ne muka zancen Bazan, akwai wani yanki a ƙasar Arewa inda buzaye suke da sauransu. Akwai wani ɓangare da ake kira Bazan.
Na'am.
To ka san asalin daman duk Hausawa mai yasa ake danganta su da Daura? Ai hijira ne asali, ai Hausawa a can wajen Sahara suke. To amma da Sahara rashin ruwa ya riƙa turo suna yiwo kudu kudu har suka zo yankin Daura, kuma suka yiwo gaba har kuma suka zo suka mamaye yankin da ake cewa ƙasar Hausa. Aka kafa waɗannan garuruwa. Idan aka sake zurfafa tunani, kaga kamar Agalawa ne ko Tokarawa, duk za ka ji su duk Hausawa ne, amma asalin duk daga can arewa suke.
Na'am.
To kuma sai kuma aka zo ga Agalawa nan yankin suka fi zama inda nan Adakawa take.
To.
Akwai Agalawa da dama. Shi Malam Sani Bazan sha'awa ce ta kawo su da sunan, ko kuwa Ƙoƙarin dangantaka da irin asalin daga inda suka taho ne. To shine wanda za a ƙoƙari haka bincike ya abin nan nan gaba. To shine abin nan ɗin.
Eh, to ai abin da ya sa ma yi danan adakawar. Shi wannan magawata. Ɗan uwan baban ɗan uwan shi Sani Bazan ɗin ne.
Yauwa, to kaji.
Shi ya fara zuwa ya zauna a nan falon ɗan buzu. Saboda haka kafin shi Sani Bazan ɗin ya taso daga can 'yan doya.
Eh, shi ya fara zama.
Ƙwarai kuwa. Domin shi Alhaji ya gaya min cewa shi da asalin gidan babba ne inda shi magawatan yake. Da suka sai ya ce da shi baban Alhaji Sani Bazan ɗin ya taso daga 'yan doya ya zo ya raba gidansa, ya tsaga musu wani wuri su zauna a nan shi da iyalansa, shi da Hajiya Adama matarsa kenan, babar Alhaji. To shi ne suka taso daga 'yan doya ɗin suka zo nan falon ɗan buzu da dai ka sani nan falon ɗan buzu. Shi ne suka shi magawata ɗin ɗan uwansa ne, ɗan uwan baban, ɗan uwan Alhaji, baban Alhaji ne.
Ɗan uwan kakanka ne.
Ɗan uwan kakana ne. Sai ya tsaga masa wani wuri a gidan nasa ya gina, shi ne suka zauna da shi da ita kakattawa Hajiya Adama.
Ka san ita kuma 'yan doya yanki ne mai asali, mai tarihi ƙwarai da gaske. Asalin bayan musulunci ya zo zamanin Sarki Yaji. To mafi yawan ai daman nan ce Kana.
Ita 'yan doya.
Su ne nan Kanan nan yankin ai shine ake cewa sai a ɗauka Dala. Ai Dala ba mutane a wajen. Ai Dalan ka je ai aljanu ma kila sai su kashe ka. Ai yankin Dala ai hatsari ne. Ai daji ne. A nan ɓangaren Madabo zuwa nan bakin kasuwa zuwa nan 'yan doya zuwa ba inda ya zama bakin Zuru su Kabuwa. Ai nan ce Kana.
Kano.
In kuma ka duba ai tudu ne.
Haka.
Kuma duk sauran in ka zo me yasa ake cewa kan tudun Madabo?
Haka.
To ai kafin titunan nan in ka tuna wannan titin da aka yi da in ka to titin ai kamar za ka faɗo za ka Cikewa ake yi.
Har yanzu ma Adakawa haka take.
Cikewa ake. To a lokacin gurabe yanzu in ka shiga Madabo da Madabo ai za ka ji kwari kake yi. Gidaje a sama ake yin su. To yaushe a lokacin shekara 500 za a iya zama a nan wajen?
Gaskiya.
Madaban a nan sama take. Daga inda ake cewa gadar Salga. Ko yanzu gadar Salga ka jibi yankin wurin za ka ga duk kwari ne. To tudun shine wajen su Kabuwa da su. Ai nan ne inda Hausawan suka fara zama inda sarki ai akwai wani masallaci a wajen. In muka zo wani gidan za a yi bayani. Akwai har yanzu akwai wani gida, akwai wani masallaci ake cewa masallacin Tsamiya. Masallacin Yaji ɗan Tsamiya.
To.
Kuma Yaji shi ne karɓo musulunci, shi ne karɓo musulunci a sarakuna. Kuma daga shi Kano ta zama ƙasar musulmi. Saboda haka dangantaka ina nuna mutanen da suke zuwa ne in aka sake bincike za a gano Bazan ɗin nan daga inda ta
Eh, inda ina
Wanda kuma
ku ne dai masu zurfin abin nan bincike da ilimi ku ya kamata.
To na ji kana son kai tambaya.
Eh, ni abin da nake so na tambaya dawo da kai baya.
Na'am.
Ita sana'o'in nan da kace duk mahaifinka yana yi.
Na'am.
Ka ce kuma shi wancan wato kakanka shi sana'a yake ta sayar da hatsi da makamantansu. Shi kuma Alhaji Bala Mai Yafe ka ƙirgo wajen sana'a biyar. Da kace yana yi bayan. To takamaimai wacce sana'a aka fi saninsa da shi har zuwa
Ya shuhura.
Hai shura yawa. To wato ka san zamani yana tafiya. Sai sana'a ta fara canjawa. Ta zama ta zamani abin da ake siyarwa. To a wani lokacin akwai wani abokinsa, Ali Shitu Idris.
Za mu zo kansa ai.
Yawwa. To shi ya
Bari in gaya maka mu muna kiransu abin ka san abin da muke cin the triumvirate.
Okay.
The triumvirate su uku. Aminan juna ne.
Aminan to yawwa.
Kuma a lokacin su gaskiya suna tashan rufin asiri da arziki. The triumvirate muke ce da Alhaji Bala Mai Yafe, da Alhaji Shitu da Alhaji Sani Musa.
Alhaji Sani Musa, Ƙwarai kuwa.
Duk lokacin da zato tare suke.
Eh, ƙwarai.
To kuma kowanne a ɓangarensa ya kai ta bismillah.
To yawwa, to saboda haka sai ya fa shi Alhaji Shitu Idris ya riga Alhaji nawa shiga kasuwa ta Sabon Gari. To sai shi Alhajin a lokacin kuma Alhaji Sani Musa, tunda tare suke.
Tare suke.
Ina ba su ayyuka in ya samu irin na ko NA, NA ko?
NA.
NA. Idan ya samu ayyuka.
Native Authority, kwangila, kwangila.
Yawwa. To sai ina ba wa Alhajin shi ma. To ka san ita kuma kwangila ba abu ne ba matabbaci ba, yau da akwai gobe babu.
Ne, gaskiya ne.
To saboda haka shi kuma Alhaji Shitu a cikin kasuwa yake. To sai ya ba wa Alhaji shawara cewa kaga Alhaji fa shi ke gama wannan labarin. Sai ce kaga kawai mu zo mu tafi kasuwa. To shi da asalin Alhaji Shitu shi ya ja shi suka shiga cikin kasuwar Sabon Gari. To shiga kuma kasuwar Sabon Gari da aka yi, akwai wani fulogin Alhajin. Don shi da zan ce maka fuloginsa. Awwala Alkasim. Duk kwaban da ya samu ta hanyar wannan mutumin ne.
Ya Awwala Alkasim.
Alhaji Awwala Alkasim. Mutum mai amana.
Shi kuma ina yake?
Abokin Alhaji ne.
A nan
Eh, dan uwan uba na Alkasim ne.
To, uba na Alkasim, Awwala Alkasim shi
Yawwa.
Manyan hedikwatan ne.
Uba Yawwa, dan uwansa ne.
Ka
Dan uwansa ne, dan uwansa ne. Akwai shi uba na Alkasim, akwai Usman Alkasim, akwai kuma shi Alwala Alkasim ne. Yan uwa ne. To shi Alhaji nawa suka haɗe da shi Alhaji Alwalin. Haka muka taso muka gansu.
Amana.
Wayyo Allah. Ba a cewa komai Alhaji. Billahi lazi duk kwaban da Alhaji ya samu ta hanyar wannan mutumin ne, Alhaji Awwal.
To me shi sayarwa a Sabon Garin?
Madalla, ka yi magana mai kyau. Abin da ya fara siyarwa a cikin Sabon Garin wannan hatsin ne.
Ya, sana'ar su ta gida.
Eh, ƙwarai, ƙwarai.
Da ita ya fara.
Ƙwarai, ita ya fara. Hatsi, su gero, dawa, 'yan masara, lokacin masara ba ta da yawa.
Ai, masara ba ciman mu bace.
Yawa. Wake.
Ni a lokacin mu ma ba ma su iyayen mu ba. In na ga masara aka yi, in na je Jos na kai ziyara wajen wasu 'yan wani aka yi tuwon masara ba na iya ci. Ba mu saba da shi.
Yawwa.
Masara ba ci ban
Ai kayan marmari ce a bayan
Sai dai a dafa A ci a haka.
Ya dafa.
Eh.
Amma ba abin.
To saboda haka
Ka san da rayuwa irin abun nan, ga ɗaki nan bayan ɗakin sai a dasa a shuka masara, su alayyahu, su yakuwa, su mene, Zogale.
Ƙwarai. Su zogale. Ƙwarai.
Eh.
To kana ji ko? Wannan sana'a ta hatsi yake yi. Gero, dawa, to kuma da wake. To sai kuma Allah cikin liɗifinsa, ka san Sabon Gari Inyamurai suna da yawa a ciki.
Eh, ƙabilu, ƙabilu.
Madalla, ƙabilu. To sai saba kuma da Inyamurai, sai suke kawo masa garin rogo. Garin rogo.
In za ka tuna, to kaga yanzu za mu iya faɗar lokacin da aka yi.
Eh.
Ka san garin rogo ya shigo nan ƙasar Hausa, Kano, lokacin da aka yi yunwan nan 'yar Gusau.
Ba shi ne wannan ya masa waƙa ba,
Yaƙin duniya na biyu, wanda Sheikh Atiku Abubakar ya yi mata waƙa maraba da kwaki.
Na'am.
Baki ba.
Maraba da kwaki. To shine aka yi mata waƙa. To a wannan lokacin yaƙin duniya na biyu a lokacin.
To aka yi.
To a lokacin ya shiga wannan sana'a kenan.
Yawwa, sai kuma su kuma yi riƙe wannan kwakin shi ma.
To.
Domin wani abu na, wato wallahi a gabana haka idan aka kawo kwaki, idan muna kasuwa lokacin da ya taso daga Sabon Gari ya dawo nan Wafa. Idan za a sai kwaki, wallahi na gaya maka da shi da wannan malam Awwalin, sai su ɗauki kwakin haka a hannu, sai su yi haka.
Su matsa shi.
Allah.
Su matse shi.
Su matse shi. Billahi lazi za su gaya maka mai kyau ne ko mara kyau ne.
Yau da gobe.
Na rantse da girman Allah. In mai kyau ne za su siya, mai kyau kawai sai su mayar da abinsu. Su ce ba mai kyau ba ne. Wallahi. Saboda yau da gobe. To sannan sai ya saba kuma da Inyamur, sai ya faɗa kuma sana'ar garin kwaki ya zo. To a cikin Sabon Garin nan kuma ana tafiya, ana tafiya, sai aka fara kuma samun kasuwanci na sabulai. Sabulai, sabulu.
Sabulu.
Eh, ya gaya min ya ce wanda ya fara da shi wani ya ce min wani sabulu ne irin dogwayen nan. Dogo, ba soap.
Yankan kusa.
To yawwa.
Wanda ake daddatsa shi.
Shi kuwa muna makaranta a boarding nan a Jibara. Yace a wani kamfani ne wasu wani Bayahudi nan suke bashi sabulun. Har ma ya taɓa nuna min kwalin wani mai tabarau, tabarau. A jikin kwalin hoton tabarau ne.
Akwai kuma Kiso.
Eh, ni, akwai Kisof.
Kiso, Kiso.
Eh, to mai tabarau. To shi da nan shi ma sai aka fara.
Sannan kuma ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, sai ya samu dealership a Ashaka.
Ya zama dillali.
Na siminti.
Bayan an kafa kamfanin siminti.
Waye kuma silar wannan? Akwai wani mutumin sa maso annabi, Malam Ibrahim Ya'ya. Ibrahim Ya'ya.
Shi kuma ina yake?
A nan da asalinsa a 'yan katifa yake.
To.
Amma sai kuma ya tashi kuma can wurin gidan Madugu na Bakon Wayya.
Yake nan Gwammaja.
Eh.
Eh.
Nan dai a wannan gidan nasa ne kusa da Madugu a nan ya rasu.
Eh, na gane, eh.
To shi wannan mutumin shi kuma ya yi ƙarfi a cikin Ashaka. To ta dalilin sai ya samu dealership na Ashaka.
Na siminti.
Na siminti. Ake so siminti a kawo nan Wafa. Sannan kuma NNPC shi ma aka ringa ɗauko kerosene na garwa. Shi ma
Bayan an kafa kamfanin mai man fetur kenan.
Yauwa, NNPC ba. To shi ma sai aka zo aka ɗauke su diloli, ana ba su tin kerosene. Tin kerosene.
Assalamu alaikum. Waya ce tun ɗazu ba a ji. Wallahi ba a ji.
Me ya faru?